Wannan harami ya cire shi, ya ci gaba da zama Mina har bayan kwana 2 zuwa kwana 3. Kannan idan ya gama sai ya koma Makka, ya je ya ɗawafi na ifada, ya je ya sa'ayi, ya riga ya gama aikin hajji. Muna fata alhazai Allah shi amsa musu wannan ibada tasu. Duk wanda Allah ya sa ya tafi Makka, muna fatan Allah ya sa ya yi alhajji mabrur, Allah shi amsa musu gabaki ɗaya. Mu ma da muke nan muna fata ibadojin da muka yi tun daga 1 ga watan Zulhijja a zuwa yanzu nan da muke cikin wannan ibada, muna fata Allah subhanahu wata'ala ya amsa mana wannan ibada tamu. Ayyukan da muka yi na ibada a cikin waɗannan kwanaki 10, Allah muna roƙonka, Allah don girman ikonka, Allah ka amsa mana, Allah ka sa mun yi a daidai. Kurakuran da muka yi muna roƙonka Allah ka gafarta mana su. A daidai ɗin da muka yi muna roƙonka Allah ka ba mu shi. Muna fata Allah subhanahu wata'ala ya ƙara mana albarka a cikin wannan ƙasa ta mai daraja. Muna fatan Allah, muna roƙonka da hikimarka Allah, halin da bayan Allah suka shiga a cikin wannan ƙasa babu wanda ya isa ya yaye wannan bala'i sai kai Allah. Allah muna roƙonka Allah kaya mana shi, domin Allah subhanahu wataala na cewa amanu jibul matarra iza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa'ul ard a ilahumma Allah. Ba wani sai Allah subhanahu wataala. Allah shine kadai zai yaye mana wannan tashin hankali. Muna roƙon Allah da hikimarka da rahamarka da jin kanka, Allah ka mana sauƙi a cikin wannan ƙasa ta mai albarka. Kuma alhamdulillah muna ta ganin sauƙi, yau gashin mun waye gari a cikin farin ciki, ga ruwan sama tun jiya ake yin shi har yanzu ana yi. To babu wanda ke sabkar da wannan ruwa daga sama sai Allah, kuma Allah shi ke da wannan iko. Muna godiya gare ka Allah, muna godiya gare ka Allah. Allah ka sa wannan damina tamu Allah shi mata albarka. Jama'a, bayan wannan ya zama wajibi ne gare mu gabaki ɗaya mu tuna dalilin da Allah subhanahu wata'ala sai halicce mu. Allah madaukin sarki ya halicce mu ne kawai don bauta mashi, kamar yadda Allah girma ke faɗi a cikin littafinsa yana cewa wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya ce bai halicci aljanu ba waɗanda mu ba mu iya ganin su, Allah shi ya san su kuma shi yake tare da su. Wal insa, da mu mutane da muke ta ainihin wato ainihin shige hite, muna ta yawo a doron duniya, muna ta abubuwan da muka ga dama, sai Allah ya ce bai halicce mu ba a wannan duniya illa la ya'buduhu, sai kawai da mu bauta mashi. Sauran duk ayyukan da za mu harkoki ne na rayuwa, mu je mu ci abinci, amma hadaf ɗin da Allah ya sa ya halicce mu a wannan duniya, Allah ya halicce mu ne kawai domin mu bauta mashi. Saboda haka bayan Allah kada mu manta da bauta Allah. Bayan Allah kada mu yarda duniya ta rinjaye mu, mu manta da Allah subhanahu wata'ala dalilin da yasa ya halicce mu. Saboda haka muna kira ga bayan Allah a yi ƙoƙari kada a bar ibadan nan. Duk da yake alhamdulillahi, wallahi ina gaya muku, a duk duniya ga baki ɗaya zaman da ake yanzu babu ƙasa wadda ake ibada hito na hito sosai wallahi irin Najeriya, kuma Najeriya ta arewa. A wannan ƙasar ce za ka ga bayan Allah ko da yaushe duk ayyukan da ake, to za ka ga mutane ba su manta da yin sallah cikin lokacinta ba. Za ka ga mutane suna ƙoƙari su yi azumin taɗawwa'i, za ka ga mutane suna ƙoƙari su yi sadakoki, za ka ga mutane suna ƙoƙari su yi ibadoji kala-kala. Saboda haka bayan Allah kada mu manta da irin wannan ibada. Bayan wannan jama'a, akwai wani babban al'amari wanda ya kamata hankalinmu ya dawo a kan shi. A manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce buniyal Islami ala khamsin, sai ce shahadati Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, wa iqami sala, wa ita'i zaka, wa sawmi Ramadan, wa hajji baitillahi man istata'a ilaihi sabila. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an gina musulunci akan abubuwa guda biyar. Waɗannan su ne foundation na musulunci. Waɗannan abu su ne foundation ɗin musulunci. Waɗannan abubuwa guda biyar da manzon Allah yake cewa su ne foundation ɗin musulunci. Na farko, ba a yin musulunci sai ka ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wani shine target na farko akan musulunci. Musulmi ba zai zama musulmi ba dole sai ya faɗi wannan kalmai cewa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bayan ka faɗe ta, to sai ka biyo da ayyukan da la ilaha illallah ɗin take magana a kansu. Daga cikin irin waɗannan ayyuka da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah take magana a kansu, sai annabi ya ce iqami sala, ya ce tsayi da sallah. Wanda duk ya yarda da la ilaha illallah, to sallah wajibi ce gare shi. Wanda duk ya yarda da la ilaha illallah, sallah wajibi gare shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce tsakanin mu da su shine sallah, wa man tarakaha faqad kafara. Yace tsakanin mu da waɗanda ba musulmai ba sallah, wanda duk ya ba sallah ya maka fita. To kana sai abu na gaba, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce sai mi na gaba, sai ya ce ba da zakka. Wannan shine mahallin shahid namu, ba da zakka. Jama'a mu sani, mai girma gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda ya kafa ainihin wasu hukumomi, waɗannan hukumomi guda biyu ba a taɓa kafa su ba a jihar Katsina sai irin wannan lokaci. Na farko dai akwai hukumar Hizba wadda aka kafa ta, wadda ita ma gab take da cigaba da aikinta. Kan nan na biyu akwai hukumar zakka da waƙafi. Akwai hukumar zakka da waƙafi. Jama'a ya kamata mu ji wannan. Akwai hukumar zakka da waƙafi. Wannan hukuma ta zakka da waƙafi wadda tana ƙalƙashin Dr. Ahmad Filin Samji, shine shugaban wannan hukumar zakka da waƙafi. Saboda haka ya ba da sanarwar cewa a faɗakar da mutane wannan hukuma tana nan tana ci gaba da shirye-shiryenta domin shiga kowace ƙaramar hukuma da ke wannan jiha tamu, domin tattaunawa da mutanen da ya kamata tattauna da su akan maganar abin da ya shafi zakka da waƙafi. Wallahi bayan Allah ku sani, wannan zakka da kuma wannan waƙafi mafi yawancin mutanen mu wallahi ba su muhimmanci shi. Wallahi jama'a, da ana yin zakka da ta kamata, wallahi wannan talaucin za mu samu sauƙin shi. Amma ba a yanda ya kamata. Na taɓa yin ba wannan bayanin cewa ka ɗauki konan cikin garin kaɗai, za ka iya samun matasa da dattawa, aƙalla za ka samu mutum he da 500 waɗanda za su iya he da zakka aƙalla wadda ta wuce daga miliyan 1 abin da ya sama. Wanda da a ce ana ƙoƙari a generating ita wannan zakkai wuri ɗaya, a tara ta, a ga mutanen da ya kamata a taimake su, wallahi da sai mun samu sauƙin talauci a cikin wannan ƙasa. Amma ba a yi, an saki abun sakaka. Kuma ita wannan zakka hukuma daman ke da alhakin su amshe su, hukuma ke da alhakin amsar zakka ta ba da ta ga wanda ya cancanta. Saboda Alƙur'ani ya yi mana bayanin mutanen da suka mata ma a ɗauko zakkan nan a basu. Allah maɗaukin sarki ya ce inna masadaqatu lil fuqara'i wal masakin. Allah ce abin sani ne ga yin zakka, to ana ba da ta ga faƙiri. Abin da ake ce ma faƙiri wanda bai mallaki abincin shekara guda ba. To yanzu faƙirran ma waɗanda ba su mallaki abincin wata ɗaya ba, ai su ma suka fi yawa. To amma yaya za a tara zakka a taimaki waɗannan mutane? Shine ba a shirin ba. Idan ba shirin aka yi ba, ba yanda za a taimaki wanda yake mai rauni. Amma idan tana ƙarƙashin hukuma aka zo aka tanade ta, to wallahi ina tabbatar muku ba ƙaramar nasara za a yi ba. Kuma shi wannan bawan Allah Dr. Ahmad Hilin Samji, wallahi mutum ne mai initiative kala-kala, mutum ne sosai mai ƙwazo. Yanzu ku lura in kuna gani a cikin talabijin, ku ga irin ƙoƙarin da yake akan samun wurare na marayu da sauransu domin a ba su wurin zama, a karantar da su, a ba su ayyukan yi. Ana na miliyoyin nairori a cikin garin Katsina, wanda yake kusan ina ganin duk Najeriya ba inda aka ɗauki babban mataki irin wannan wuri. To wannan kuma bawan Allah shine kuma mai juna gwamnan jihar Katsina ya ba shi ainihin shine kusan za a ce chairman na wannan kwamiti na zakka da waƙafi. Shine kwamiti na zakka da waƙafi. Saboda haka bayan Allah, idan lokacin ya taho, don Allah jama'a a yi ƙoƙari a ba da haɗin kai akan wannan hukumar zakka da waƙafi. Wallahi wannan hukumar zakka da waƙafi alheri ke cikinta 100%.
Akwai alheri sosai a cikin wannan 100%, kuma wallahi za a taimaki bayan Allah a cikin wannan tafiya. Allah maɗaukin sarki yana ce a cikin Alƙur'ani: "Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu dinahu hunafa'a wa yuqimu salata wa yutu zakata wa zalika dinul qayyima." Allah ya ambaci wurare da yawa akan mutane su ɗauko zakka su ba da. Allah ya ce: "Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din." Allah ya ce ba umurce su ba sai dai su bauta ma Allah shi kaɗai, mukhlisina suna tsarkake shi, lahu din suna mai da addini gare shi, wa yuqimu salata suna tsaye da sallah, kana sai Allah ya ce wa yutu zakata kuma suna ba da zakka. Bada zakkan nan wajibi ce, in dai kana da dukiyar da ya kamata ka ba da, wajibi ce. In dai ka san wajibi ne ka zo kai sallar azhar, in ka san wajibi ne ka zo kai sallar la'asar, in ka san wajibi ne ka zo kai sallar magariba, in ka san wajibi ne ka zo kai sallar isha'i, in ka san wajibi ne ka zo kai sallar asuba, to wallahi daga cikin dukiyar da Allah ya baka wajibi ne, wajibi ne, wajibi ne, wajibi ne ka ba da zakka. Wajibi ne ka ba da zakka, domin Alƙur'ani na cewa wanda duk ma yana da dukiya bai ba da zakka ba, Alƙur'ani ya kira shi ya ce wannan mushriki ne, kuma ya ce ma kafiri. Saboda haka bayan Allah, wannan kenan. Wannan hukuma tana nan da izinin Allah za ta iyakar ƙoƙarinta domin ta ga cewa bayan Allah talakawa waɗanda ba za su iya komai ba, babu hanyar da za a taimaka musu, da izinin Allah wannan kwamishin ɗin in Allah ya da za a samu abin da ake buƙata. Ba ma zakka kaɗai ba, akwai abin da ake ce ma waƙaf. Shi ma mutane ba su damu da yin shi ba. Shi ma kuma waƙaf ɗin nan wani abu ne babba mai muhimmanci. Kamar yadda na bayani shekaran jiya kenan da muka yi sallar Juma'a nan, na ce waƙaf ɗin nan ba ƙaramin al'amari ba ne ba. Ku ɗauka wanda duke zuwa Saudiya, akwai wannan babban ainihin hotel wanda ake ce mashi Zamzam Hotel, wanda wannan hotel duk wanda zai je Makka zai gan shi. Wannan hotel wani babban hotel ne wanda ina tabbatar muku yana ɗaya daga cikin manya-manyan masaukin baƙi a duniya, ba yana ɗaya daga cikin babban hotel ɗin da ke duniya, kuma manya-manyan mutane suke sabka a wannan wuri, manyan mutane suke sabka a wannan hotel ɗin. Saboda haka a irin wannan lokaci mai ainihin marigayi King Fahad bin Abdulaziz da kuɗin aljihun shi ya gina wannan ƙaton wuri wanda aƙalla za ka samu wuri ɗakunan da ke ciki za su yi wato ainihin za su yi ɗaki guda 1000, wanda kuma kowane ɗaki ɗaya idan za a kama shi fade ana iya ba da ainihin kuɗi naira miliyan 1 a kowace rana ɗaya irin tamu ta Najeriya. Kuma waɗannan kuɗaɗen da ake samu, sai ya ce waƙaf, ya yi wannan ne, ya ce waƙaf lil haram, ya ce ya ba da wannan waƙafi ne saboda masallacin Allah. Kuɗi ne ake generating ba ƙanana ba, amma bai buƙatar naira ɗaya, bai buƙatar iyalan su ɗauki naira ɗaya, bai buƙatar wurin nashi ya ɗauki naira ɗaya. Dukkan abin da aka tara a kula da wannan hotel ɗin, kuma a kula da masallacin harami. Kuma duk wanda ke zuwa Makka, kuna ganin yadda ake tsaftace masallacin harami. Ba yanda za a yi ka leƙa cikin harami ko kuma ka leƙa amma cikin toilet, irin miliyoyin mutanen da suke zuwa a wannan wuri mai albarka, ka ga wata ƙazanta ko kuma ka ga abin da ya ɓata maka rai. Babu yanda aka ga wannan, ba don komai ba saboda kula da shi. To saboda haka shi ma wannan waƙaf ɗin wani abu ne babba. Kana iya waƙaf akan masallaci, kai masallaci ka gina domin a zuwa ibada. Kana iya gina wani ƙaton shago wanda za a riƙa ka ce wannan waƙaf ne ko ga masallaci, ko wannan waƙaf ne ga waɗansu mutane, ko wannan waƙaf ne mai kama da irin wannan. Ka gina wannan wurin a riƙa an sa kuɗin haya ana ɗauka ana yi ma addini hidima. To waɗannan abubuwa suna ɗaya daga cikin abubuwan da muka samu ƙarancin su a irin wannan wuri namu, wanda ake buƙata bayan Allah ya kasance wannan abu sabo da muka shigo da shi wanda ba mu saba da shi ba, ya kamata tun da yanzu zamani ne ya riga ya zo, mutane ne kuma suna da ilimi, mutane ne suna da sani, mutane ne kuma suna buƙatar taimako. Ya zama wajibi gare mu mu yi ƙoƙari mu ga cewar ainihin wato mun ɗabbaka wannan ainihin sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya kasance zakkan nan don Allah muna ƙoƙari ana ba da ta, mu kasance wannan waƙaf ɗin muna ƙoƙari muna yin shi. Yanzu idan muka ɗauka abubuwan da ake ba da zakka, ka ɗauka kamar zakka kuɗi da ake yi, ka ɗauka kamar zakka kuɗi da ake yi, ka ɗauka kamar zakka kuɗi da ake yi, Sai ka ga waɗanda suke ba da zakka 'yan ƙalilan ne, ba ka igane.
Kamar shekara a san wancan mun samu ₦80,000 aka yi gudunmawa ta magana kayan sauti. To mun sayi speaker ɗaya da microphone da kuma waya. Saboda haka dai har yanzu dai wannan abu ba mu gama su ba.
To, alhamdulillah, an gane wannan. Saboda haka wannan ba ƙaramin al'amari ba ne ba. Ya zama wajibi gare mu wannan hukuma, don Allah jama'a mu ba ta haɗin kai. Waɗanda Allah ya sa suna da ainihin yin hidda wannan zakai, to da Allah ya kamata wannan hukuma ta zakka da waƙafi ya kamata a ce mun ba ta ainihin wato matsayi mai yawa. Baya ga wannan sai abu na gaba. Kamar yadda kuka sani, ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta ƙasa baki ɗaya tana yin ayyuka masu yawa a wannan ƙasa tamu. Wallahi wannan ƙungiya Allah saka musu da alheri. Waɗannan shugabanni namu na ƙasa baki ɗaya wallahi ba ƙaramin ƙoƙari suke ba, suna yin ƙoƙari, amma mu ba za mu iya gane ƙoƙarin nasu ba, amma su suka san yadda duniyar nan take, su suka san yadda ayyukan da suke. Ba ƙaramin ƙoƙari waɗannan bayan Allah suke ba, suna yin ƙoƙari sosai domin su ga cewa musulunci ne ya samu ci gaba. Daga cikin irin ƙoƙarin da suke, akwai wata babbar jami'a wadda ake ce mata Al-Salam Jami'a. Wannan jami'a wato kusan za a ce jami'a ce kamar ta ƙasa da ƙasa ga baki ɗaya. Wannan jami'a ce tana da ainihin wato alaƙa da jami'ar Islamiyya da ke Madina. Wannan jami'a ce tana da alaƙa da dukkan manyan jami'o'in da ke duniya na musulunci. Wannan jami'a jami'a ce wadda idan aka yi ta kusan ba wai 'yan Najeriya ba, dukkan wanda ke duniya zai iya zuwa ya karatu a wannan jami'a. To bisa wannan ne suka ga cewa mai girma ko ainihin shi shugaban ƙungiya na ƙasa baki ɗaya, wato Dr. ainihin Abdullahi Bala Lau, da yake shi ma mutum ne mai ƙoƙari mai hikima, zai ƙoƙari ya kawo abubuwa na ci gaba, ya ga cewa ya kamata kowane ɗan Najeriya shi ma ya sa ainihin wato ainihin albarka a cikin wannan jami'a da ake ginawa. Ta wannan hanyar ne aka ƙirƙiro cewa to tun daga hanyar da za a samu revenue, wato shine hanyar kamar fatun layyar nan da ake ba da. Duk wanda ya layya, kana matsayin ka Ahlus sunna, don Allah kada yan yara su da Allah ba wani fatan ne mu je mu saida mai wani abu. A'a, a yi ƙoƙari a ɗauko wannan fatan layya a kai ta masallaci a ba da. In aka ba da masallaci za a tattara a je a kai musu, su kuma abin da suka saida za su je su ci gaba da gina wannan jami'a ta Islamiyya wadda ke ainihin wato garin Hadeja. Wannan shine abin da aka ce don Allah jama'a a gaya maku, a yi ƙoƙari mu ga cewa mun samu haɗin kai. Wannan jami'a idan muka same ta, ba wai ko mu za ta yi mana amfani yanzu ba, wallahi da jikokinmu da jikon jikokinmu za ta yi masu amfani. Kuma idan ka ɗauka ka ba da duk to na'am, duk ladar da za a samu za ku same ta. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya taimake mu, Allah shi ansa mana. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, walillahi alhamd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.